Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna Litinin 4 ga watan Ramadan shekara ta 1441 bayan hijira Annabi Muhammadu daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilun shekara ta 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Bashir Muhammad. Gwamnatin jihar Kaduna ta sake sabunta dokar zaman gida tare da ƙauracewa dukkan taruka har na tsawon kwanaki 30 a faɗin jihar. Gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ne ya sanar da haka ta cikin shafinsa na Twitter a daren jiya. Sannan gwamnatin za ta hukunta duk wani mutum da aka kama ya karya dokar a jihar. Haka kuma gwamnan ya ce za a ƙwace duk wani abin hawa tare da cin tarar masu kunnen ƙashi. Makonni biyar da suka gabata gwamnatin jihar Kaduna ta sa dokar hana fita tare da zirga-zirga a faɗin jihar don daƙile yaduwar cutar coronavirus. Al'umma a jihar Niger sun yi roƙon da a kai musu tallafin kayan abinci don rage musu raɗaɗin zaman gida da suke a wannan lokaci. Jama'ar sun yi roƙon cewa idan ba a kai musu tallafin abinci ba za su iya shiga mawuyacin hali, duba da yadda tuni kayan abincinsu suka ƙare saboda rashin buɗe kasuwanni. Haka kuma sun bayyana cewa iya mangwaro ne abincin da ya rage musu, shi ma kuma nan gaba kaɗan zai iya ƙarewa saboda rashin abinci. Jihar Neja tana ɗaya daga cikin jihohin da aka saka dokar hana Jihar Neja tana ɗaya daga cikin jihohin da aka sa dokar zaman gida tare da hana zirga-zirga don kaucewa yaɗuwar cutar COVID-19. A nan kuma jam'iyyar PDP ta kai wa shugaban ƙasa ziyara tare da buƙatar a yi binciken dalilin da ya sa ake samun yawan mace-mace a jihar Kano. Cikin sanarwar da ta fitar ta ce ya zama wajibi a binciki dalilin da ya sa mutane suke rasa rayukansu a wannan lokacin na zaman gida. Haka kuma jam'iyyar ta buƙaci a binciki tare da tabbatar da ciwon da ya sa mutanen suke mutuwa. Kazalika kuma ta ce ba a sani ba ko cutar coronavirus ce take kashe mutane ba tare da an sani ba. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ta kuma samun ƙarin mutane 91 da suka kamu da cutar coronavirus. Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, hukumar ta ce an samu ƙarin mutanen ne bayan an yi musu gwajin cutar. Kazalika hukumar ta ce jihar Legas ita ce jihar da take da mutane 43 da suka kamu da cutar, sai jihar Sokoto da mutum 8, jihar Taraba tana da mutum 5, yayin da jihar Kaduna da Gombe su ma mutum 5 suka kamu. Izuwa yanzu hukumar ta ce cutar ta kama mutum 1,273, haka kuma mutane 238 ne suka warke. Kazalika cutar ta yi ajalin mutane 40. Sai dai kuma a wayewar garin yau, ma'aikatar lafiya a jihar Kano ta fitar da sanarwar cewar ta samu ƙarin mutum 2 da cutar coronavirus ta kashe a jihar. A yanzu cutar ta kashe mutane 3 a jihar bayan samun ɓullarta, bayan samun mutum 77 da suka kamu da cutar tun lokacin da aka samu ɓullar cutar a jihar. Tun lokacin da aka samu ɓullar cutar a jihar ba a sami mutum ko ɗaya da ya warke ba. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, sadarwa,
gami da faɗakarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Majalisar Wakilai za ta dawo zamanta a gobe Talata bayan shafe kwanaki tana hutu bayan samun karuwar cutar coronavirus a Najeriya. Tun da farko majalisar ta ɗage zaman nata ne don gudun shigar da cutar zauren majalisa bayan samun bullata a babban birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu majalisar za ta koma zaman nata duk da ci gaba da samun karuwar cutar ta COVID-19 a faɗin Najeriya. Daga ƙetare kuwa, Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson zai koma aiki bayan ya samu sauƙi daga cutar coronavirus da ta kama shi a kwanakin da suka gabata. A baya Mr. Johnson ya miƙa jan ragaman ƙasar a hannun ministan harkokin waje lokacin da ya kwanta a asibiti don yin jinyar cutar COVID-19. Ƙasar Birtaniya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar coronavirus ta kama mutane masu yawa tare da kashe dubban mutane. A wani labarin kuma, gwamnatin ƙasar Sifaniya ta cire dokar hana zirga-zirga a kan ƙananan yara, sannan gwamnatin ta ce ya zama wajibi kowane yaro ya yi amfani da takunkumi don kaucewa kamuwa da cutar coronavirus.
Ƙasar Spaniya ita ce ƙasa ta uku da cutar coronavirus ta fi yi wa ɓarna a faɗin duniya, yayin da cutar ta kashe mutane sama da mutum 20,000 a ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce ba za ta dawo buga gasar La Liga ba har sai ta samu tabbaci akan yakar cutar coronavirus a duniya. Sanarwar da ta wallafa a shafinta na Twitter, Madrid ta ce halin da ake ciki a yanzu da wahala a iya buga wata gasa ba tare da fargaba ba. Haka kuma ƙungiyar ta ce a shirye take da zarar komai ya koma daidai ta ci gaba da buga gasar da ma sauran gasar da take a ciki. Mahukunta a gasar La Ligar ƙasar Sifaniya suna son komawa buga gasar a wata mai kamawa duk da annobar coronavirus da ta addabi nahiyar Turai. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni sunana Bashir Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mujallar Matashiya.